Thumma aqbala ala Abi Muwayhiba, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci Abu Muwayhiba, maulahu kenan. Wa qal, yace: ya Aba Muwayhiba, ya kai Abu Muwayhiba, inni qad utitu mafatiha khaza'inid dunya, haƙiƙa an zo mani da makullai na taskokin arzikin duniya, wal khulda fiha, kuma an bani zaɓi ko an bani dama in ina so in dawwama in ɗebi iya adadin shekarun da nake so. Thumma aljanna, sannan daga baya sai mutuwa ta zo ta ɗauke ni, sai kuma in shiga aljanna. Fa khuyyirtu baina dhalika wa baina liqa'i rabbi wal janna. Zaɓi na biyu, in zaɓi haɗuwa da Ubangiji na ba da jimawa ba, in shiga aljanna. Kai Abu Muwaihiba, wanne kake ganin ya kamata in zaɓa? Faƙala lahu Abu Muwaihiba, sai Abu Muwaihiba ya ce, bi abi anta wa ummi, mahaifina da mahaifiyata su zama fansa a gare ka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa khudh mafatiha khaza'inid dunya wal khulda fiha wal janna. Ya Rasulallah, in dai shawara ta ake nema, to a ɗauki a zaɓi makullan taskokin arzikin duniya dan a ji daɗi iya jin daɗi, a rayu rayuwa doguwa mai tsawo, sannan daga baya kuma sai a zo a shiga aljanna. Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la wallahi ya Aba Muwaihiba. Manzo Allah ya ce, a'a wallahi, ni ba zan zaɓi wannan abun da kai recommending ba. Laqad ikhtartu liqa'a rabbi wal janna. Ni kam haƙiƙa na zaɓi in haɗu da Ubangiji na ba da jimawa ba,